Kyawawan ɗabi'un nan, kamar da Sheikhul Islam a cikin Al-Istiqama, Ibn Taymiyyah, Allah ji kansa da rahama, ya kawo, ce daga cikinsu akwai umarni da kyakkyawa da kamewa daga cutar da mutane. In an cutar da kai, kai ma kai mene? Ka yi haƙuri, ka yafe a kansa, da yin haƙuri akan cutarwa da mutane suke maka, da kuma shimfiɗa alkhairi zuwa ga mutane. Wanda yake da wannan shine wanda ake ce masa yana da kyawawan ɗabi'u. Kuma kar ku manta, su ne abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala bai gushe ba sai da ya siffanta shi da su a rarrabe har ya zo ya masa gaba ɗaya. Ya tsarkake harshensa saboda ya zamto mai kyakkyawan ɗabi'a, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Ya tsarkake idanuwansa don ya nuna kyakkyawan mu'amalarsa da ganinsa, ya ce ma zaghal basaru wa ma tagha. Allah ta'ala bai gushe ba har sai da ya tsarkake ɗabi'unsa gaba ɗaya, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka ashe wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne abinda aka siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Sannan a zo a ce kuma a yau annabinka sallallahu alaihi wasallam yana cewa da kai kar kai bakin ciki ko mai ka rasa a ban ƙasa, matuƙar kana da wannan. To ashe da wannan za mu fahimta, ya koyan uwa musulmi, cewa kyakkyawar ɗabi'a abu ne mai kyau.